Wannan yarinya da wannan ibtila'i ya afka mata na ci gaba da samun tausayawa daga ɓangarorin al'umma da dama. Na baya-bayan nan wanda ya nuna tausayawarsa shine matashin mai wa'azin nan da ake kira Abu Salma, inda ya bayyana tausayawarsa ga al'amarin, sa'annan kuma ya yi alkawarin ɗaukan matakin shari'a akan wanda ake zargi shi ya yi sanadiyar fitar da wannan bidiyon nata. Ya bayyana cewa muddin iyayen nata ba sa da ƙarfin da za su iya ɗaukan matakin shari'a ne a kansa, to da shi da wani ɗan uwan nasa za su taimaka musu ko miliyan nawa za a kashe domin tabbatar da an zaƙulo an kuma gurfanar da shi a gaban kotu ya kuma girbi abin da ya shuka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Zan yi magana a taƙaice akan wannan ƙaddiya ta wannan baiwar Allah, 'yar uwanmu, ƙanwanmu da ta haɗu da jarabawa, jarabawa mara daɗi, wanda dama musulmi dole ya haɗu da jarabawa. In dai kaga ba a jarabtar ka, to baka yi imani ba. Kamar yadda wani yake tambayar Sayyidina Umar, ya ce, me yasa shaiɗan baya sa mana waswasi, amma ku musulmi sai ku ce shaiɗan ya sa muku waswasi? Sayyidina Umar ce, to me ɓarawo zai a gidan da ba komai? Wanda bai karɓi musulunci ba, waswasin me shaiɗan zai samar? A dama ba ma ka shigo makaranta ba balle a jaraba ka. To kana shigowa musulunci ka ce ka yi imani, to shine ka shiga jami'ar. Tunda ka shiga jami'a, dole duk ƙarshen semester a yi ma jarabawa. To shine ka'idan musulunci. Shine abin da Allah yake cewa, a hasiban nasa ayyutura ko ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yanzu mutane suna zaton za su ce sun yi imani kuma a ƙyale su ba a jaraba su ba. Kenan ba za a jarabce ka ba da baka yi imani ba, amma Allah ya ce ka yi imani kuma ka zaton ba za mu jaraba ka ba. Me nake so in ce? Wannan abin ba abin dariya ba ne ba, ba abin murna ba ne. Ibtila'i ne, masifa ce ta samu wannan yarinyar da ita da ahalinta. Muna jajanta musu akan wannan ibtila'in. Ibtila'i ne babba. Duk masu kallona sun sani, hotel ɗin garin nan na Kano da Kaduna cike yake da samari da 'yan mata, har da matan aure. Wannan fa kawai bidiyon ta ne ya fito, wataƙila ma ba ta taɓa kwana a hotel ɗin ba. Ƙarya take a gida, ta ce za ta je gidan su ƙawarta, ta faki idan iyayenta. Ita bata zama iska mai rijista ba, sai ta yi ƙarya a gida take fita. Amma ku cikin ku masu yaɗawa, galibi ma tatattun 'yan iska ne wa'yanda in za su fita daga gida ba sa buƙatar sai sun yi ƙarya. Yanda nake wanka in hau mota in tafi Green City talla fili, haka yamma take yi, su yi wanka ta ɗau jaka ta sai su ɗau iPhone 17 wacce an san ba su da kasuwa su fita, kuma su ce sai gobe za ta dawo. Wasu ma kwana 2 suke, wasu Abuja, wasu Kano. Za ka je ka zagaye hotel a garin nan, ka ce yanzu kwanan nan, kwanan nan, dan Allah wane ne? Malam Abba ne. Malam Abba yana jina. Da kyar muka samu ɗaki a Chila Hotel, da kyar muka samu ɗaki. Malam Abba zai kwana a can, zai kwana 2. Chila fa akwai ɗaki mai lamba 700, ɗaki 700, amma da kyar muka samu ɗaya. Tsakanin ku da Allah, duk baki ne a ciki. Wani ka zo daga Bauchi, galibin su 'yan nan Kano ne, kama su kai su wani abu. Dan bidiyon ta ya fita, ji ake yanzu duk arewa baya iska irin ta, wanda kwata kwata ma a 'yan iskan arewa bata kama kafa ba. Saboda me? Saboda yarinya ce 'yar gida. Me nake nufi da 'yar gida? Bata kai fanɗarewar ta kama zaman kanta ko ta ci gashin kanta a iskancin ko ta ringa fita iyayenta sun sanya take zuwa, bata kai wannan matsayin ba. Yarinya ce karama, jarabawa ce da ibtila'i. Kuma galibi ma ana ɗora ma wannan masifar da wannan jarabawan ne idan Allah yana son ka. In Allah baya son ka, baya jarabtar ka. Domin wannan dalilin wannan ya zama ta bari Allah ya nuna soyayya gare ta. Amma kun sani akwai masu su nemi namiji, su nemi mace, su kaza, su kaza, amma irin wannan bidiyon nasa baya fita, ba a jarabce ta da wannan ibtila'in ba. Kenan wanda aka jarabta da wannan ibtila'in baya nufin ya kai kololuwar iskanci. Shine da jaraba ta faɗo kansa. A layinsu, a unguwarsu, akwai wanda ya fi shi kauce hanya, amma bai samu wannan masifar ba. Haka nan ba abin dariya ba ne ba. Ina roƙon yan uwa, lokacin da masifa ta samu dan uwanka, ka tausaya mar, ka tausaya mar. Kai ma Allah zai tausaya ma ya sa masifa bata same ka ba. Ba kana ganin kamar Allah ta sabawa ba? Idan bawan Allah ya sabawa Allah, kuma da Allah ya jarabce da wata masifa dan ya shiryu, sai kai farin ciki ka ji daɗi, wannan Allah ne zai fishi da kai.
Allah yana son bawansa, yana kishin bawansa fiye da yadda iyayen bawan suke son sa. Ni ɗin nan in masifa ta same ni ko kuma ka cutar da ni ka sani a cikin masifa, fishin da Allah zai yi da kai, iyayena da suka haifan ba sa wannan fishin. Jahilci da dabbanci na yan arewa ba ku san wannan ba. Bawa mai sabo, ba wai ma'asumi ba, irin wannan yarinyar mai sabo, in ka tozarta ta, ka wulaƙanta ta, ka ci mutuncinta, fishin yanda Allah zai fusata a kanka, ya yi fishi da kai, ya la'ance ka, iyayenta ma in sun ganka ba za su ji haushinka kamar yanda Allah zai ji haushi ba. Allah yana son bawansa fiye da yanda iyayen bawan suke son sa. Wawaye, dabbobi. Masifa ta samu mutum, kowa murna yake, na murna, ai halinta ne ja mata, ai kaza. Tsakaninka da Allah, kai yanzu da kake kallo na, in Allah zai hukunta ka da halinka na ɓoye, za ka kai labari? Aba dan uwa, kai wa kanka adalci mana. Kai da kake tsakaninka da Allah, da halinka Allah zai ma hukunci da shi, tsakaninka da Allah baka fi wannan yarinya ga masifa ba. Wannan shine abin da nake jin hankalinmu. In irin wannan kaje ta taso, mu ringa tausaya wanda abin ya sama, mu ringa jin tsoron Allah. Wanda ya wannan abun, ko an ɗau matakin hukuma a kansa ko ba ɗau matakin hukuma a kansa, wanda ya tozarta wannan yarinya, ya wulaƙanta mata rayuwa da 'ya'yanta, ya jira masifar da za ta same shi. In ma ta hanyar ƙawayenta ne ko abokai ko kaza, in ma shine da ya ɗauka da kansa, ko ma wa yake da hannu, ya jira ya ga bala'in da Allah zai sauka ma a rayuwar shi. Wataƙila ba lallai bana ba, wani wawan sai ga zuwa baɗi idan arzikinsa ya ƙara bunƙasa, sai ga cewa ai komai ma ya wuce. Ka jira, inna rabbaka labil, Allah ba gaggawa yake ba. Sai sako na ƙarshe, ko kuma in ce sako na biyun ƙarshe. Na ga da yawa wasu a social media suna rantsewa da Allah za su auri yarinyar nan don su numfasa mata daga bakin cikin take ciki. Idan wannan saƙon ya kai wajen iyayenta ko kuma ƙawayenta ko wani ƴan layinsu wanda ya san zai iya kai saƙon zuwa gare su, ya tuntuɓe su. Irin wannan maganar mu daina watsar da ita, mu daina ɗaukan ta wasa. A kira wanda yake da irin wannan ra'ayin. Ba abin da zai taimaki wannan yarinyar yanzu sama da aure. Sako na ƙarshe shine, mun lura daga cikin bala'i abin da muka lura da shi, da alama iyayen yarinyar nan ba ta da ƙarfi. In suna da ƙarfi, ya kamata ta ɗau matakin hukuma. Akwai 'yan sanda, akwai DSS. Ya kamata ma ko da ma iyayenta ba su yi magana ba, hukumomin ƙasarmu a ce yanzu sun farauci wannan yaron, sun kama shi wanda ya wannan abun. Ba sai iyaye sun kawo ƙara ba, ya kamata hukuma ta ringa aikinta. To idan ma dole sai an kai ƙara, muna kira ga iyayen wannan yarinyar, duk wanda ya samu dama ya kai musu wannan saƙon. In dai ƙarancin ƙarfi ne suke da shi, ƙarancin galihu na shari'a, ɗaukar lauya, kuɗin 'yan sanda, in dai ƙarancin wadata ne yasa suke jin tsoron ba za su iya neman haƙƙinsu a gurin wannan bawan Allah da ya ci mutuncinsu ba, to a ba su lamba ta, ga ta nan a profile, sun tuntuɓe ni, na yi musu alƙawari za mu tsaya musu daga nan har kotun ruwa in akwai. Za mu tsaya musu, kowane irin lauyoyi za a ɗauka za mu ɗaukan musu, za mu sa hukuma ta kama yaron. Akwai abokina mai giyana Abdullahi Chairman, chairman ɗina wanda ya yanka filayen Wise City, shi ma ya kira ni, ya ga ina min interest ɗinsa akan wannan. Ya ce kuma duk abin da in tuntuɓa, shi ma iya da interest, zai duk abin da zai iya yi akai. Abin da nake nufi kawai, iyayen wannan yarinyar ko makota ko family, in kun ji saƙon nan ku gaya musu, in dai ƙarancin abin hannu ne yasa ba mu ji sun yi wani yunkuri na a kama shi ya girbi abin da ya shuka ba, to mu mun yi alƙawarin za mu tsaya musu da abin da ko za a kashe miliyan nawa za mu kashe, za mu kwata wannan yarinya haƙinta. In dai suna buƙata wannan, su tuntube mu. In kuma suna can suna ƙoƙarin wannan, mu ne ba mu sani ba, to fa lillahi alhamdu. Amma almuhim, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa ƴan uwan ƴan arewa su ringa naci suna yayata abu irin wannan wanda yake na zalunci da ake wa mutane, ba irin wannan na barna ba. A satin nan da ake wannan haukan, na ga wani a tsaye ana ta dukansa da bulala a yan fahin daji. Mu ne kawai muke dan fastin irin mu sai faɗin su Mujahid haka sa Abu Safiya, ba mu goma ba a media ba ma za a gani ba. In ka ga arewa ana ta posting din abu na shirme ne, na wawanci ne. To mu daina damuwa, mu ringa tausayin waɗanda suka yi cikin masifa a cikin kan mi musu dariya. Ka jira taka masifar, ka ji tsoron taka masifar.
To muna roƙon Allah madaukakin sarki, wannan yarinyar Allah ya sa wannan abin ya zama mata kafarar laifin da ta yi. Sannan abu na biyu, ko kuma an ce abu na ƙarshe, muna fatan wanda suka samu dama su isar da wannan saƙon zuwa gare su. Assalamu alaikum warahmatullah.